Suna gana mashi azaba. Wallahi ko kafiri ya kai shekarar wannan, ko kafiri ya kai shekarar wannan, an ce ka girmama shi, balle musulmi. Ko ordinary mutum, balle mutum mai sarauta, wanda a musulunce ma ana girmama mai mulki ne, ko da ko mulkin kafirci. Amma gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin tarayya suka yi kunnen uwar shegu. Amma da yanzu waninsu ne aka kama ko wani ɗan korensu, bai yi zaton za su bar shi da hannun waɗannan matsiyatan ba, waɗannan fasikan ba, waɗannan marasa imani ba, su bar shi suna negotiation da iyalin shi. Lokacin da aka kama uwan wani mawaƙi saboda yana kuranta su, yana zagin wanda suke son shi zaga, marashi kunya, tsaye suka yi aka fitar da ita. Bayan an fitar da ita kuma aka ce daga baya an kama waɗanda suka kama ta. Wallahi Najeriya ba wai kayan aiki ne babu ba, ba masu aiki ne ba mu da su ba, aikin ne ba a yi, kansu kawai. Don haka mu za mu ci gaba da muku addu'a. Mu dai mun san bayan Allah ne, kuma Allah yana son mu. Wallahi za mu ci gaba da muku addu'a. Allah mahaliccinmu mahaliccinku, Allah mabuwayi wanda ya fi ku buwaya, shi za mu roƙa. Har wa yau kafin in shigo wannan hutuba, na saurari wani bawan Allah daga ƙasar Zamfara, irin bala'in da suke ciki a wani gari da ake ce ma Kware da wasu ƙauyuka. ‘Yan ta'adda fa su ne shugabanni. In yanzu mace ta yi faɗa da mijinta, ɗan ta'adda za ta je ta faɗa ma ko Turji ko wani ya shiga tsakaninsu. In aka shiga tsakaninka baka ji ba, ‘yan ta'adda za su yi maka bulala 100 ko bulala 200, sannan sai ka kawo miliyan 2, sannan ita za ta zauna wajen su sati 2 su ɗanɗana ta. Wallahi abin da ka faɗi. Sannan ɗan ta'adda zai ce maka za a aiko maka ƴarka wance, ka kai ta, ka ba mu ita aro. A wannan ƙasa ake wannan. Duk mai so zan tura mashi. Wai ka aika mai sati 2. In sun gama abin da suka yi ita, su maida ta, ko su ce ka zo ka ɗauka, ko amfanin gonarka kayi a ce ka tattara amfanin gonarka ka kai. Akwai wani da aka yayi noma, aka ce tattara amfanin gonar shi, ce wallahi ba zai kai ba, sai dai abin nan, sai dai su su ɗauka, amma dai bai yiwuwa ya yi wahala ya shuka, a amfani ya kai a ce ya kai. Nan take wani matsayaci ya sa gatari, ya sa abin da ya sare mashi hannu. Bata tsaya nan ba, ya ce mai wallahi wannan jinin da yake fita tsakanin hannun shi da abin nan sai ya lashe shi gaba ɗaya. Sai da ya lashe shi saboda azaba, har ana ganin ƙashi ya abin nan. Kuna jin wannan na biyu? Bata tsaya nan ba, ya sa mashi bindiga kan bindiga a kunnen shi, wace kan shi. Kuna ina har wa yau a nan dai ƙasar Zamfara, wata mata da aka buga ma mijinta cewa ta ba da fansa, a biya kuɗin fansarta, ta ce a bata waya. Ta buga ma mijinta ta ce, ni dai abin da nake so ka yi min addu'a, ba ka biya kuɗi ba, ban da sauran wani amfani, ko na dawo mutuwa zan yi, sun ci zarafi na, sun ci mutunci na, kuma abin da suke so wallahi ba za su samu ba. Don haka dai ina roƙonka ka yi min addu'a kuma ka yafe ni, amma kada ka kawo kuɗi. A ƙasar nan fa ake wannan. A ƙasar nan fa ta Najeriya ake wannan. Amma yanzu in yanzu aka taɓa su, muna nan ƙasar wani yaro ya ce ma mata wani tsohon shugaban ƙasa, wance an ci abinci an ƙoshi, sai da aka kamo shi har makaranta. Ƙauye aka je aka kamo shi, an san inda yake. An san inda su wannan gwamnati suna da ƙarfi ga waɗanda suka yi zanga-zanga, amma ga 'yan ta'adda can sun kasa yi mana maganin su. Mu nan da ke huɗu ba, mu da muna faɗa, don mu dama ba mu gudun kisa. To yanzu duk wanda ya kai shekaru na in daina abin nan, ai ka san ko ba a ce ba kana kusa ga mutuwa. Kuma ko wai an kashe ni ko ba a kashe ni, wallahi mutuwa zan yi, kuma ba da jimawa ba.
Duk shekara nawa ne? Ko na yi shekaru, in na kai shekara 70, daga nan zuwa shekaru na zuwa shekara 70 wasu shekaru ne. To da haka wannan shi yasa da yawa su ƴan uwanmu ɗaliban ilimi da malamai, ba wai dan bai musu ciwo ba su irin wannan magana. Tsoron kamun suke yi, in ga muku magana gaskiya. Magana gaskiya, ba wanda wannan hali da Najeriya take ciki wallahi bai damu shi. Sai dai wata siyasa, ko dai kana da interest ga gwamnati saboda tsabagen munafunci, ko kuma tsoro. To mu za mu faɗa, mu ma irin wasiccin da waccan ta yi ma mijinta, wallahi sai mun faɗa, mun ce wannan gwamnati azzaluma ce, kuma mun ce wannan Allah ya isan muna. Da gwamnatin Sokoto, da duk wanda yake da gwamnatin abin nan tarayya, duk wanda yake da hannu a wannan abin bai abin, ya Allah ka isa mana gare shi. Ya Allah ka gaggautar da yi muna maganin shi, ya Ubangiji. Allah kai ne kai maganin Fir'auna. Allah kai ne kai maganin Lamaruzu. Allah kai ne kai maganin Hamana. Allah kai ne kai maganin mutanen Annabi Musa da Adawa da Samudawa. Allah, Adawa da Samudawa ba su buwaye ka ba. Allah, waɗannan da ka ɗan mulki cikin cokali ba su buwaye ka, mun sani ya Allah. Ya Allah ka gaggautar da yi muna maganin su. Wallahi halin da ake ciki, ga tsananin talauci da aka ƙaƙaba ma mutane. Haka ji wani munafikin Allah wai yana faɗin wai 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 kaza kaza. Munafiki kake wallahi. Duk wanda ke kariya halin da ake ciki munafikin Allah ne. Shin wani hali ya saka mutane cikin wannan wahala da ake ciki? Ana zaune lafiya, shugaban ƙasa bai ko shiga ofis bai ce me? Yace ya cire subsidy. Ana zaune lafiya, yace a cire subsidy din wuta. Sannan da kana munafikin Allah ka ce wai wani abu? Ko ban zo ba wani sati, kada ku damu. Ina da ɗalibai, ina da yara da na tarbiya kan wannan. Wallahi ko an kashe ni, ba a kashe al'ummar da ne tarbiya. Wallahi ina zaton ina da ɗalibi ya fi 10,000. Aƙalla, aƙalla ba a ƙasar ba. Na fi shekara, dan ni ban san lokacin da na fara karanta suwa ba. Aƙalla ba a ƙasar ba, na fi shekara 30 ina karanta suwa. A shekaru na, ƙananan shekaru na. To in ka kashe, za ka kashe wasu. Sannan in zafi na, akwai ɗalibai na da suka fi ni zafi. Ba zafi ba ne, mu dai ba mu iya haƙuri ana cutatar da al'umma. Don haka ko yanzu za mu yi kunuti. Duk wanda yake ganin ba kunutin bai kamata ba, tun yanzu ya fita. Amma wallahi sai mu yi kunuti. Kuma sai mun roƙi Allah ya san muna. Mun gane ko? Kuma in akwai wanda yake ganin bai halatta ba, ya tashi tun yanzu ya faɗa. Kun gane ko? Wallahi kunuti sai mun yi. Dan an cutatar da mu, an cutatar da al'ummar mu. Yanzu nan ni ɗin da kuke gani, shekara ta 1 da wata 4, uwata na nan, ubana na nan, amma saboda tashin hankali ban je gida ba. Sannan wani munafiki, yanzu akwai shugaban da yake abin nan cewa bai je gida ba. Suna da kuɗin abin nan jirgi. Shata suke ɗauka miliyan 10, miliyan 20 su je gida su dawo. To wallahi bari mu gaya muku abu na ƙarshe. Wannan halin da ake ciki ba a tabbata a kan shi. Wallahi ba a tabbata a kan shi. Kuma Allah zai shiga tsakani. Sai dai yadda Allah zai shiga tsakani mu ba mu sani ba. Amma Allah duk lokacin da ya niyyar shiga tsakani, shekara nawa Fir'auna ya yi, da Allah ya yi niyyar shi halaka Fir'auna, ya kake gani? Yanzu wannan gwamnatocin na Najeriya sun kai ta'addanci irin na Fir'auna? Sun kai na Hamana? Sun kai na Samudawa da Adawa? Da Allah ya tashi halaka su, in wa abin nan, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah shi yana da rundunoni da yawa, shi sai da ya halaka mutane. Kuma wallahi Allah yana iya mai da talakawan nan dai da ake harbi. Wallahi in wuya ta yi wuya, lokacin da za su jiyo, za su jiyo a kashe na kashewa, mai rayuwa shi rayu, don dama an riga an kashe su sai mutuwar tsaye. Yanzu wani talaka yana gudun mai mutu? Wani ke gaya min gaba kwamiti an zo wuta tana busting, ɗan wuta da ta abin nan, kowa ya tashi yana gudu, Yanzu an ka ce a tashi ko bila an ka ce a shiga bai shiga. Saboda dama an kashe shi, bai da wata future, bai san inda zai samu abinci ba. Wallahi jiya wani bawan Allah, babba ne, babban mutum, ya yi ta bugo min waya ban ɗauka ba. Saboda abin ya yi yawa. A ƙarshe ya aiko min text ya ce, "Wani, ka ɗauki wayata don Allah, taimako nake so, ko na 2,000 ne." Wallahi tsakanina da Ubangiji, marabina da cin abinci tun jiya da rana. Wannan magana yana magana ne bayan isha'i. Tun jiya da rana marabin shi ya sa abinci ga abin nan nashi, bakin shi. Amma a wannan ƙasar muke jin shugaban ƙasa ya yi odar jirgi wanda a duk duniya, duk duniya fa, ƙasa uku ɗaya ke iya sayan shi. Duk duniya. Ba mu duk duniya muka fi kowa arziki ba, amma jirgin da aka yi wajen biliyan 200 da ‘yan kai aka sayi wannan jirgi. To sun ce muna babu kuɗi ƙasa, in babu kuɗi mu da ku mu wahala har a hita yanayi ko, amma ba ku ce muna babu kuɗi. A ce muna ga kuɗin da aka fitar na a sai ma matar shugaban ƙasa motoci, ga kuɗin da aka fitar a sai ma mataimakin shugaba, a gina ma mataimakin shugaba gida, ga kuɗin da aka fitar aka yi kwangila kaza kuka ba ƴan uwanku. Sannan kuma ku ce muna mu yi haƙuri. Ya Allah, ka gaggautar da isa muna. Ya Allah, kai muna maganin wa'annan azzalumai. Ya Allah, kai muna maganin su. Don haka jama'a, ba wai ga huɗu ba kawai duk kuka kai goshinku. An Allah ya yi rantsuwa, ya sake rantsuwa, ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaki walau alaihi. Allah ce na rantse da buwayata, na rantse da girmana, wallahi tallahi Allah ya ce duk wanda an ka zalunta ya daga hannu ya ce Allah ka isa mai, Allah ce na rantse da Ubangiji sai na karɓa mashi. Ya Ubangiji, waɗannan mutane sun zalunce mu. Ya Ubangiji, bi izzatika wa jalalika ya Allah. Ya Ubangiji, muna tawassuli ya Allah. Waɗannan sun hana muna samun zaman lafiya, sun talauta mu, sun matsiyatantar da mu ya Allah. Ya Ubangiji, wannan sun bari ana kashe mu ya Ubangiji. Ya Allah, ka yi gaugawa isan muna. Ya Allah, ka yi gaugawa isan muna. Allah, duk mai ɗaure musu gindi, ya Allah, ka haɗa su, ya Allah, ka isa muna tare da su. Munafukai daga cikin mu, ya Allah, ka yi muna maganin su, ya Ubangiji. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, muna tawassuli da wannan sallah da za mu yi, da wannan huɗuba da muke yi, da wannan wuri mai albarka, da sunayenka kyakkyawa, da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka kawo muna gaugawar ɗauki a wannan ƙasa. Ya Allah, ka kawo muna gaugawa ta ɗauki a wannan ƙasa. Ya Allah, ka isan muna. Ya Allah, ka isan muna. Allah, ka kawo muna canji na alkhairi. Ya Allah, ka kawo muna canji na alkhairi. Ya Allah, ka kawo muna canji cikin sauƙi. Ya Allah, ka kawo muna canji cikin sauƙi. Duk mai neman ya musguna muna, da wani munafiki, da wani algungumi, da wani annamimi, ya Allah, ka yi muna maganin shi. Ya Allah, ka halaka shi kafin shi iso gare mu. Ya Allah, ka halaka shi kafin shi iso gare mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Qumu ila salati.